Hijratul Habasha, yayin da muhajirai waɗanda suka yi hijira daga garin Habasha suka dawo, kasa akwai wasu sahabbai da wahala ta sa suka yi hijira suka tafi na garin Habasha, ita ce Ethiopia a yau, domin su samu mafaka saboda zalunci da cutar wanda mutanen Makka, kafiran Makka suka dinga musu a wannan lokaci. To yayin da suka tafi garin, bayan sun dawo amal fati, ba su da dawowa ba sai lokacin da aka buɗe garin Makka, wato lokacin da aka yi fathu Makka, nasara ya tabbata ga musulmi. Da suka dawo ila Rasulillah, sai suka zo suka samu manzon Allah. Qala, sai annabi ya ce musu: Ala takhbiruni bi a'jabi ma ra'aytum bi ardil Habasha? Annabi ce, ko za ku bani labarin mafi ban mamakin abin da kuka gani a garin Habasha? Wa zai ban labari a cikin ku? Faqala fatiyatun fityatun kanu minhum, sai wasu wato ayari na matasa da suke cikin wa'innan da suka yi hijira zuwa ƙasar Habasha, sai ɗaya daga cikinsu sai ya ce: Bala ya Rasulallah, ni ne nan zan baka labari ya manzan Allah. Bainama nahnu yawman julusun iz marrat bina ajuzun min ajaizihim. Wace wata rana muna zaune sai ga wata tsohuwa cikin tsofaffin mutanen garin Habasha ta zo wucewa. Tahmilu ala ra'siha qullatun, tahmilu ala ra'siha qullatan ko qullatan, tana ɗauke da wato ƙulla, tulun ruwa, min ma'in, na ruwa. Famarrat bi fata minhum, tana tafiya ko sai ta wuce wani saurayi. Waja'ala ihda yadayhi, haka kawai wannan saurayi ya sanya hannunsa baina katifaiha, tsakanin kafadarta, summa dafa'aha, sai tunkuɗe wannan tsohuwa. Da ya tunkuɗe ta, fa kharratil mar'a ala rukbatiha, sai matar ta faɗi ta zube akan gwiwanta. Wankasarat qullataha, sai wannan tuli kuwa ya fashe. Falamma qamat tafatat ilayhi, tulu ya fashe kuma ga ta ta faɗi. Da ta tashi sai ta waiga, sai ta kalli wannan matashi. Ita bata san me ta mishi ba, haka kawai. Kasa akwai mutanen da haka ɗabi'ar su yake, haka kawai sai su nemi faɗa, ba laifin tsaye ba na zaune, ba kai musu komai ba su nemi faɗanka. To irin su ne. Summa qalat, sai ta ce: Saufa ta'lamu, ya kai wannan saurayi, ka jira ka gani, da sannu za ka gane, ya gadira, ya kai mayaudari. Idza wada Allahu al-kursiyya, a ran da Allah zai aje kujeransa na adalci, wa jama'a Allahu al-awwalina wal akhirin, ranan da Allah zai tara mutanen farko da na ƙarshe. Wa takallamatil aidi wal arjul, ranan da hannaye da kafafuwa za su yi magana, bima kanu yaksibuna, saboda abin da suka kasance suna aikatawa. Saufa ta'lamu min amri, ka jira, zaka jira kuma zaka ga sakamakon al'amarina. Wa amruka inda gadan, zaka ga yadda za ta kaya da kai a wajen Allah ranar gobe kiyama. Qala, sai annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce, fa qala rasulullah, annabi Muhammad sai ya ce: Sadaqat kama sadaqat. Ai wannan maganar da wannan mata kuwa ta faɗa game da wannan matashi, wallahi ta yi gaskiya, in ji manzon Allah. Annabi ya ce abin da ta faɗa gaskiya ne. Kaifa yuqaddisu Allahu qauman, wai ya ma dai Allah zai tsarkake mutanen da la ifihim, mutanen da ba sa iya kwato wa mai rauni haƙƙinsa sai dai Allah ya isa. Yaya mutane za su tsarkaka? Yaya Allah ko zai tsarkake wannan al'umma? To kaga muhallin shahid, ashe ba ma batun kai zalunci ba ne matsala. Hatta kaga ana zalunci, baka nemi hanyar da zaka hada zalunci ba, ita kanta zalunci. Dole duk wanda kaga ana zalunta, ko wucewa kaga ka wuce kaga ana fada, kar ka wuce wannan gurin sai ka raba wannan fada. Domin yana daga cikin sunna da umarni da Allah ya mana, ya ce wasulhu khair, wa in ta'ifatani min almu'minina qatatalu fa aslihu bainahum. Allah ce idan kun zo kun ga mutane biyu suna fada.
Allah ce aikin da na baku a matsayin ku na musulmai, Allah ce ku yi sulhu tsakaninsu. Ba wai ku yi musu bidiyo ba kamar yadda ake yi, daga ana ku casa ba mai raba ku. A'a, kamar yadda ɗabi'a yake na musulunci, da zaran kaga an fara fada, to yi ƙoƙari ka hana fada, kuma yi ƙoƙari ka gane meye silar fada, domin a lokacin su masu fada sun makance, shi ɗan ke zuwa yana hura zuciyarsu. To ka dinga fada a'udhu billahi, sannan ka shiga tsakaninsu ka raba fada, domin yana daga cikin sunna ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, wasulhu khair. To idan kaga a cikin su Allah ya ce wa in bagat ihdahuma ala al-ukhra, idan aka waye gari ɗaya daga cikin su ne ya zalunci ɗaya, Allah ce faqatilu allati tabghi hatta tafiya ila amrillah. Wanda ya zalunci yake yadda a yi sulhu, Allah ce ku yaƙe shi har sai ya dawo zuwa ga abin da Allah yake so na sulhu. Kenan kaga abin nufi, dukkan mu wannan aiki ne da Allah ya dora mana. Dole kaga za a zalunce shi, ka kwatan mishi haƙƙinsa. So idan har mu da muke talakawa, wannan aiki ne akan mu, idan za a zalunci wani mu yi ƙoƙarin kwato shi daga zaluncin. So ina ga shugaban da shi kuma da Allah ya bashi 'yan sanda da sojoji, ya bashi kotu-kotu, ya bashi duk wani balafin iko a hannunsa. Shi ko wannan idan bai hana zalunci ba, to me kake tsammanin zai faɗa wa Allah gobe kiyama? Za a zo a Najeriya a yi kidnapping ɗin mutum, a kama shi, a yi daji da shi, a ɗauko waya fa, ana waya, ana waya, a tattauna da masu yi, su ce a kawo kuɗin fansa, a kawo, su ce bai isa ba, a ƙaro har da mashina a kai. Duka ana wannan communicating ɗin kuma tawa ta communication ɗin Najeriya. Duk kiran wayar da ka san kana yi, babu wanda gwamnati ba ta ji. Da haka in an buƙaci a kamo ka, za a kamo ka. Duk abin da ka sani kuma ana recording ɗin shi, ana taske shi. Duk lokacin da buƙatan tattaro shi, za a tattaro shi. Kuma duk inda mutum ya yi wannan communication ɗin, to na'ura tana iya nuna location ɗinsa, za ta nuna location ɗinsa. Amma ka je ka duba galibin mutanen da suka yi watanni a hannun 'yan bindiga, har aka gama tattaunawa ba a kama wa'inda suka yi wannan abu. To shi yanzu wannan gwamna da yake wannan jiha, da Allah wani uzuri zai ba wa Allah? Zai ce maka a yana iya kokarinsa. Haka za ka gaya wa Allah kana iya? Kai ka isa ka gaya wa Allah wannan? Ai baka isa ka gaya wa Allah wannan ba. Mu ne za ka rena wa hankali, ka faɗa mana cewa kana ƙoƙari, ya kamata a ga ƙoƙarinka, kuma ya kamata a saka maka. Ba saka maka da me? Kana ci a kuɗinmu na talakawa, kuɗin cin abincinka na yaranka da kara duka ba ko sisinka a ciki, a cikin kuɗin gwamnati ne. To me kake akan kujera da iya tsara rayukan mutane zai gagara, har a yi waya a kwashe mutum, a yi bidiyo fa, a sake bidiyon, amma har a gama, wani ma har a kashe shi, babu wani abu da za a yi ƙwaya ɗaya domin a ceto shi. Ko kuma al'umma mun zama lalatattu, mutanen banza. Haka abin zai faru mai Allah wani kowa ya ci gaba da sha'aninsa, wanda ya tafi kasuwansa, wanda ya tafi harkokinsa, wanda ya tafi club ɗinsa, wanda ya tafi ball ɗinsa, duka kowa ya tafi ya bar wanda yake hannunsa kuma kawai Allah ya ji kanshi. To shine kaifa yuqaddisu Allahu qauman la yu'khazu min shadidihim li da'ifihim. To yaya al'umman nan za ta yi nasara? Eh, yanzu ya aka kidnapping din mutum, rana ɗaya ne za a ce Allah wani, washe gari kuma an fita labaran ka, ko kana raye ko baka raye. Yanzu wannan abban da aka ce an kama shi, har salatul ga'iba mishi, har salatul ga'iba mishi, an ce an riga an kashe shi. Ya fito ya ce jama'a ba a kashe ni ba. Ƴan uwansa sun sallama shi domin sun ba da kuɗi an ki sako shi, sun tara miliyan 10 sun kai. Suka ce, aka ce to yanzu sai an ƙara kawo mashina da za a dinga hawa. Wato za ka siyo mashinan da za a ci gaba da hawa ana kidnapping ɗin wasu. Wannan mashinan kai za a zo a sake kidnapping gobe da su. Kai za ka siyo mashin da za a kidnapping ɗinka ka kawo. Duka duk musulmi, musulmai yan uwanmu, duk mu wa'annan da mata da aka kama masu rauni, duk mun fita sha'aninsu, mun koma ana ta harkokin banza saboda mutuwar zuciya. Sai Kirista, ana ce mishi wani Alhaji Ingilishi ne ake ce mishi, wannan kudu haka, Wallahi shi ne ya tsaye fa, wannan yaro ya fito daga hannunsu, wayannan mata suka fito. Za ku ga yana musu bidiyo suna cewa, yana cewa, "Me za ku faɗa wa 'yan Najeriya? Wani godiya za ku musu?" Kuma shi yana cikin wayanda suka ƙara haɗa wasu kuɗaɗe aka ja ka. Kirista ne wallahi, amma duk abin da ka sani na abin da ya shafi 'yan arewa yana shiga. Yasa ka nake gaya ma, Kiristocin kudu sun fi hankali ba, sun fi Kiristocin arewa sani ilimi da sani ya kamata, sun fi su kuma sassaucin kafirci. Shi ya shiga ya fita, ya kasa bacci, ya kashi tsaye. Musulmai fa 'yan uwansu sun sallama su, kowa ya kama harkarsa, ba wanda ba yake tambaya ina lamarin mutanen da ya kwana, an kashe su ko ba kashe su ba. Ya kama a yi project wannan ɗin, a matsawa gwamnati ta yi yadda za ta yi ta kwato su. Ba wanda ya wannan, kowa ya ci gaba da harkokinsa ne, har abin ya zama jiki ma. Yanzu an kama mutum sai ya ce a kama shi kenan, wannan ya zama normal yanzu. Wato shi ɗan Najeriya yana sabawa da wahala, yana sabawa da ita. Ban taɓa ganin al'ummar da suke sabawa da wahala irin yan Najeriya ba. Ka gaya mu, wani jungle ne muke ciki wallahi, wani jungle ne ake ciki. Kuma yanzu abin da ke duk wahala ka gana wayo wayo a ninka ɗarinta, ɗan Najeriya zai iya karɓanta, ba abin da ya dame shi, saboda ka gane wace irin rayuwa ake, irin rayuwar dabbobi. To ai shi ɗan Najeriya bai ma san daɗi ba, bari ya faɗa a kanta. Ai kaga inda matsala yake, ba sai ka san daɗi ba kake faɗa a kanta, ko kuwa? Ai daga cikin matsalar da muka samu, daɗin ma ba a bari mun ji ba, bare ma in an ƙwace daɗin mai faɗa a kanta, ko kuma yadda? To amma da zaka je ka samu mutanen da suka san daɗi, aka yi musu wani abin, za su iya wargaza ƙasa akan wannan. To amma ɗan Najeriya bai ma san daɗin ba ma, bari ma ya faɗa akan a bashi daɗin.